Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu ci gaba a kashi na 20. Mun rabu da Zara'u ran hutu, inda Umar Kana Aliyu ya zo ɗauka ta, yayin da Zara'u Ahmed ya turo direbansa. Na isa gida cike da tunanin Zara'u da amininta, domin labarinta ya tsaya mana a zuciya. Na yi sa'a Hadiza ta zo, ita ma ta sami hutun kwana 5. Duk dare muna tare da Ibrahim, har ya fara nuna mana rashin amincewarsa da zuwa na Kaduna. Na ce wallahi wannan zuwan saboda Zara'u zan yi. Ya ce kai, wannan Zara'u ta shiga ranki da yawa, ko da yake lokacin da na zo makarantar ku na lura ita ma ta damu da ke ƙwarai ainun. Na ce to ai shine ni ma kaga na damu da ita. Yayi dariya ya ce amma ba a damu da Ibrahim dan marayan Allah ba ko? Na yi wal da ido na, na dan kada harshe na, na ce la kai Ibrahim, sau nawa za mu yi wannan maganar ne dan Allah? Ya girgiza kansa tare da murmushi ya ce wannan yarinya, wannan yarinya wanda duk Allah ya baiwa ke ya gama burin ya mace a duniya. Kwana 7 na yi a Malumfashi, Umar ya tuka ni zuwa Kaduna. A bisa hanya na biya Zaria na duba mana jarabawar mu. Daga ni har ita Zara'u mun yi abin kirki. Cike da murna na isa gidan su Mama Inki. Wallahi ban cika awa 2 ba da zuwa sai ga Zara'u, muka makale juna muna ta murna. Ta ce sai in tashi mu tafi gidansu. Na ce wai ma kwanan ki nawa? Kuna magana da Aminu? Ni ko ban ji sautin muryar ɗanki ba. Na ce na buga ba shi gida, amma darajar uwa kina kusa, kila in dace ya dawo. Bugu ɗaya shine ya ɗauka, muka fara hira. Sannan ya ce ba ni uwa da magani. Na bashi. Idan kun ji yadda suke hira za a ce sun san juna. A nan ta roƙi arziki za mu gidansu in kwana. Ya ce na yarda da ke mamana. Muka yi sallama. Zara'u ta fizge ni tana ihu. Na ce ke bani son sakarci, sauke ni. Ta kyalkyace da dariya ta ce ke dai ki yi ta addu'a, amma ba zan fasa gudu ba, kuma daga yau zan fara koyar da ke mota. Mun samu Gogo Karima tare da Gogo Badija suna hira. To fa na tabbatar ni yar gata ce a gidanmu, domin ni ce mowar 'ya'ya wajen baba da inna, amma Zara'u ma abin ba dama, domin yadda ta fifita na a gidansu haka nan iyayenta da sauran danginta. Gwaggwa Karima ta ce yau Lami za a yi kwanan zaune ga ki ga Asiya. Muka kyalkyace da dariya. Inda duk muka je gidan danginta ba su nuna mani bambanci da Zara'u ba. Na haddace tukin mota cikin 'yan kwanaki, duk da dai Umar ya fara koya mana a Malumfashi. Aminin Zara'u in muna hira a waya zaka ɗauka mun saba, domin ya san labari na, na san nasa. Alhaji Sula ya bamu turaman atamfani da Zara'u da na boyal. Ita ma Mama Inki ta yo mana ɗinki. Iyayen Zara'u kuwa ba a cewa komai sai Allah ya saka musu da alheri. Ayyukan makaranta suna neman rikice mana saboda yanzu komai ya kankama. Wannan ya bamu rashin sukuni. Kowanne lokaci muna da abin yi. Mun kafa ƙungiya domin bita. Ƙungiyar ta ƙunshi maza da mata. Mun shiga mataki na biyu. Mun yi sa'a wannan shekarar Musuli abokiyar zaman Zara'u ta fita, sai na kwashe 'yan sauran kayana na koma can. Ni da Zara'u komai namu ya zama ɗaya, hatta suturar sawa ba mu bambantawa, muna amfani da na juna, kamar wajen takalma, agogon hannu ko kuɗin mu duk a haɗe suke. Tare muke komi da komi da ita. Mun zama abin sha'awa ga masoyanmu a cikin makaranta, inda aka sanya mana sunaye kala-kala. Yawanci sun fi kiran mu da 'yan matan aljanna, wasu kuwa da sun hango mu sai ka ji sun ce in ka ga Zara ka ga Asiya. Kai sunaye dai barkatai suka sanya mana, inda na ƙara imani da lalle wanda Allah ya baiwa kyau ya yi masa babbar baiwa. Ina ganin saboda kyawun da Allah ya bamu ya ƙara mana fice a jami'ar ta Ahmadu Bello da ke Zaria, ba wai ta fannin ilimi ma kawai ba. A lokuta da dama mutane na son magana da mu ko su yi mana wasa ko a nemi abota da mu da dai makamantansu. Allah ya sani na san kyau na yayi fice tun ina sakandare, amma lokacin da muke jami'a komi namu ya canza, har da ƙarin zama da jama'a kala-kala da ƙarin wayewar kai, komi ya bambanta. Na ƙara tabbatar da cewa zama da jama'a shine babban ilimi na ɗan adam. Idan mun sami hutun kwana 2 ko na ƙarshen mako, idan ba mu da ayyuka, mukan je Malumfashi. Ta wannan hanyar ne Zara'u ta san dangina, har Kuka Sheka ƙauyen mahaifiyata, har Kuka Sheka ƙauyen mahaifiyata na kaita, inda idan kuma hutunmu mai yawa ne to a Kaduna muke zuwa mu shashi. Akwai wani hutu da muka samu na je Malumfashi, na yi amfani da kuɗin da gwamnatin jiha ta biya mu na sayan kayan aikin makaranta da na abinci. Na sayi saitin gado da doguwar kujera da madubi da ledar tsakar ɗaki da makamantansu, na gyara ɗakina. Ba ni da wata lalura da kuɗin da gwamnati ke bani na scholarship. Alhaji mijin Mama Inki ya ɗauke mani nauyin karatuna. To a wannan hutun na samu canjin ɗaki, inda mahaifina ya koma nawa na cikin falo, ni kuma na koma na tsakar gida.
Na gyara ɗakina har ya zama abin sha'awa ga mutane. Yar Zaina autarmu na makarantar 'yan mata ta Suba aji ɗaya. Aliyu bai dawo kwas ba sai da ina shirin barin mataki na biyu a jami'a, ina shirin shiga na uku. Ranar Laraba misalin 10:30 na safe na yi wanka na kammala shafe-shafenmu na mata, sai kawai na ji ina da sha'awar saka wata sufa jara mai ruwan ja wadda mama Inki ta ɗinka mana ni da Zara'u, ɗinki mai bayyana surar ɗan adam. Ranar na yi niyyar zuwa gidan wata ƙawata da ke karatu a Jami'ar Bayero ta Kano, amma da azuhur in na gama aiki, saboda duk ilahirinmu 'ya'yan gidanmu muna nan muna hutu. Ita kuma Inna Aisha ta je yinin suna cikin gari, yayin da Yusuf yake aiki a ma'aikatar gona, shi kuma yaya Abubakar yana tare da bankin su in ya zo hutu. Ina zaune a ɗakina ina gyaran kaina, sai wani yaro ya sallama ya ce, "Asiya, an ce kin yi bako a zaure." Na ce, "To ka ce ina zuwa." Na yi mamaki domin mun yi da Ibrahim zai yi sammakon zuwa Kano a wannan rana. Na ɗauki ɗan kwalina na sagala shi a wuya, na shuri slippers ɗin yar Zaina, na nufi zaure. Amma me zai burge ni har in ja da baya in jefar da ɗan kwali, sannan na fara shewa. Sai kawai na hango Aliyu gadan ga kusar yaƙi yana tsaye a zaure, ya goya hannayensa bisa ƙirjinsa. Yana gani na ya fara murmushi cikin ƙasaita da burgewa, ya ware hannunsa ya buɗe mana su. Ni ko na ƙara da gudu na shige, ya maida ya sanya ɗan makullin soyayya ya kulle mu kaf. Babu abin da nake ji a lokacin sai ƙanshin jikinsa da taushin fatarsa da gumin jikinsa. Mun daɗe rungume da juna, babu wanda Allah ya ba fasahar yin wani abu ko tunana a inda muke tsaye, har sai da muka ji tsayuwar na neman gagarar mu. Sannan na nisa na ɓamɓare ɗan makullin da ya rufe ni a ƙirjinsa, na ɗago kai na dube shi na ce, "Aliyu." Ya ce, "Asiyatu." Na kamo hannunsa na ce, "Zo mu ƙarasa cikin gida, saboda na farko ya Abakar zai buƙaci ɗakinsa anjima, biyu in na bata nan, sai na ƙarshe yanzu ɗakina a gefe yake, babu matsi idan ka shigo." Ya zauna bisa kujera, na tsaya a gabansa ina kallon sa na ce, "Aliyu, ka ƙara fari, ka yi kyau." Ya ce, "Wallahi Asiya, kin fi ni kyau, duk kin canza mani." Na yi murmushi, na sa hannu na cire gilas ɗinsa na ido na mayas a ido na ce, "Da gaske dai Aliyu ne." Sai muka kyalkyace da dariya. A daidai wannan lokaci Zainab ta yi sallama ta shigo, saboda na aiki ta ta sayan magi. Tana haɗa ido da Aliyu sai ta ce, "La sannu da zuwa yaya Ali." Ya ce, "Yauwa Zainab." Ya dube ni ya ce, "Asiya, Zainab ta girma." Na ce, "Eh, babu laifi." Ya ce, "Zainab, zo nan in yi hutu da ke, amshi makullan motar nan." Ya nuna ɗaya daga ciki ya ce, "Ki sanya wannan ki buɗe boot ki kwaso duk abin da kika gani." Bayan ta fita, Aliyu ya ci gaba da kallon kusurwa kusurwa na ɗakina, yana kallon yadda na mamaye dukkan ɗakin. Ya dubo ni ya ce, "A gaishe ki da iya tsara hotuna." Na yi masa wani irin kallo, na dishe ido, na ce, "Har na fika?" Ya ce, "Za ki fara ko daga zuwa na?" Na ce, "Kai Aliyu, ni dai babu ruwana." Na fice da gudu na haɗo masa ti da biskit. Bayan ya gama sha muka riƙe hannun juna, yana bayyana mani yadda kwas ɗinsa ya kammala cike da nasara. Ni ma na bashi labarin yadda karatu na ke gudana. Sannan ne ya jawo akwatuna guda biyu ya ce, "Ga tsaraba." Sai wata jakar leda mai ɗauke da bandir ɗin shadda da turmen atamfa biyu. Ya ce na baba ne, atamfofi na Inna Hafsatu. Ita ma yar Zaina takalmi, Hadiza agogo da doguwar riga, mama Inki setin agogo mai kalar fuska 12 da leda 12. Ni sai na riƙe baki kawai ina mamaki, kamar ni kaɗai da yan uwana Aliyu ya mallaka. Sai tunani ya zo mani, ina ma a ce waɗannan akwatunan Aliyu ya kai gidansu an kawo gidanmu a matsayin neman aure. Ina ma a ce waɗannan akwatunan Aliyu ya kai gidansu an kawo gidanmu a matsayin neman aure. Amma bari in ji manufarsa. "Aliyu, zan amshi na iyayena, amma nawa ka bari sai na zo gidanka. Komi kai mani daidai ne." Ya zabga mana harara ya ce, "Kada ki maida ni sakaran namiji mana Asiya, ko kin fara shakkar aurenmu ne? Ni duk abin da na baki da zuciya ɗaya na baki saboda so da ƙauna. Idan ina da abin da ya fi haka ma zan mallaka miki. Ki amsa da zuciya ɗaya, ba roƙona kika yi ba, niyyar kaina ce. Asiya, duk duniya ba ni da abin da na fi so da in mallaka irinki. Ke ce macen da bana haɗa ta da kowa a zuciyata. Saboda haka ina da wani nema wanda ya zarce ke?" Na ce, "Aliyu, na gode, Allah ya saka da alheri." Ya ce, "Amin." Sai ya jawo ƙaramin akwati ya buɗe, ya fiddo mani rediyo da rikoda mai gidan kaset biyu. Ya ce, "Ga alkawari." Na amsa na yi murmushi. Sai takalmi kafa huɗu, kowanne da jaka mahaɗinsu, ga kayan gyaran gashi da sauran kayan shafawa. Ya buɗe babban akwati, shi kuma turmin atamfa biyar, shadda ɗaya, leshi biyu, sai siket da riguna masu bala'in kyau ƙanana da dogon wando da dogayen riguna kala biyu su ma iri ɗaya. Sai na dubi fuskarsa ina neman bayani.
Ya ce, "Ke da uwata Zara'u." Na ce, "La, yaya ka san girman mu ɗaya?" Ya ce, "Kin manta da hoton da kika ɗauka a Yola wanda kika aiko mani?" Na ce, "Oke, haka ne." Ya buɗe aljihun akwati ya fiddo wata 'yar batta, ya ɗauko wata sarƙa ta zinari tana ta walƙiya wadda har ɗaukar ido take. Ina ganin zinari da ɗaukar ido, amma ban taɓa ganin irin wannan ba. A tsakiya an rubuta A2, shi kuma ɗan kunnen a ƙasa biyu, a sama aka saka A. A ban hannu an rubuta kamar sarƙar A2, sai zoben ma A2. Na ce, "Wai Aliyu, yaya aka yi mana wannan saitin?" Ya yi murmushi ya ce, "A Amerika aka ƙera mini su. Abin da duk kake buƙata shi za a rubuta maka da kuma abin da kake so. Abin nufi a nan ina amfani da ɗayan zinaren kamar wannan, kinga kuma ana iya amfani da diamond idan kana buƙata. Da yake farkon sunayenmu sun zo da A, wato Aliyu da Asiya, shine na yi amfani da su ya zama A sau biyu kenan." Na ce, "To abin da ya dace ka aje waɗannan a hannunka. Ran da Allah ya nufe mu da aure sai ka fito a wajen liyafa ka sanya mani, abin zai burge kowa." Aliyu ya yi tsaki ya ce, "Ke idan kin aje hannunki me zai ci su? Kuma ma wai har yaushe zaki aje sai ranar liyafa ke amfani da su? Allah zai bayar da ranar na liyafar. Wannan nasu sanya maki kwana 5 da suka shuɗe, wato ranar taya ki murnar cika shekara 18 da haihuwa, amma Allah bai yarda na iso a daidai ranar ba." Na yi dariya na ce, "Ashe baka manta ba." Ya ce, "Abin kamar ke ce? Shin wai yaushe zaki Kaduna ne?" Na ce, "Ba lokaci." Ya ce, "Gashi ina da buƙatar kiraka ne saboda rana ita yau hutuna zai ƙare, zan fara aiki a Kano. Kin san yanzu zan fara fita ƙasashen waje." Na ce, "Eh, haka ne. Allah ya tabbatar da alheri kuma ya kare, amma ga wani hanzari ba gudu ba." Ya ce, "Kamar mene fa?" "Ina son zuwa Katsina Galadanci dubo Gwaggwa Juma, ta sha rashin lafiya. Ina kuma son ganin Hadiza duk da a can Katsina." Ya ce, "Abin da za a yi, inda kuke son tafiya nan za a fara zuwa. Kaduna ai hidimar da zan yi ta yi ne ɗaya ce. Asiya, ina mamakin yadda kika canza mani. Da a ce da ke na yi wannan tafiyar ban san irin kyan da zaki yi ba." Na yi masa wani irin kallo na dishe ido, na riƙa wasa da 'yan yatsuna, na ce, "Mu fara zuwa Kaduna gobe?" Ya ce, "Asiya, wannan kallo da kike mani kina tsindima ni cikin wani hali. Idan na mai da martani ko ɗan yaya ki fara mani ƙorafi, saboda ni Ali sarkin laifi ne." A nan muka ji maganar Inna Hafsatu. Na saki hannun Aliyu na fita, na ce, "Inna, kina da labarin zuwa Aliyu?" Ta ce, "Haba, saukar yaushe?" Sai ya fito ya durƙusa har ƙasa ya gaida ita gaisuwa cikin nutsuwa da nuna surukuta. Ta miƙo mani ɗan makullin gidanta ta ce mani za ta gaisuwa gidan Malam Sallau, jikansa aka yaye shi ne Allah ya masa rasuwa. Na ce, "Ai musu gaisuwa Inna, sai kin dawo." Na komo zan zauna, Aliyu ya ce, "Zo nan zauna bisa cinyata." Na ce, "Aliyu, akwai zunubi fa, idan ka yi haƙuri har kwanciya sai na yi ƙarewar zama." Ya ce, "To zo in sanya miki wannan sarƙar." Na ce, "Ka bari zan sanya da kaina." Ya ce, "Wallahi wallahi idan baki tsaya na saka maki ba zan zuba su a masai." Na ce, "Yallaɓai, a yi haƙuri." Ya ce, "A duniya babu jikin da nake so irin wannan, amma ba a yardar mani in taɓa ba." Na juyo na kamo hannunsa na riƙe na ce, "Ba ni da laifi, dokar Ubangiji ce Aliyu. Me yasa kake son mantawa ne a ko da yaushe idan muna tare?" Ya ɗauko zoben zai sanya mani sai ya tsare ni da ido na neman bayanin yadda aka yi na mallaki zabba uku a yatsuna kuma duk na zinare. Na ce masa, "Wannan dai wanda yake a yatsan alkawari kai ne ka sanya mani. Sauran biyun kuwa mama in ki ta so mani da ta je umra sai ti nema." Yayi na amsa na ya nemi yatsan da ake sa zoben aure ya saka mani, ya sagala mani abin hannu. Ya ce, "Asiya, wallahi ban taba ganin yatsu masu ban sha'awa haka ba." Na ce, "Kai Aliyu." Na ce, "Aliyu, bari in je in maka abinci, ko zaka iya cin girkin Zainab?" Ya ce, "Ke yan mata, ba inda zaki ki bar ni, dama can baki da niyyar shiga kicin. Irin wannan ado da kika tsala, idan dai ba wani aka yi wa alkawari zai zo ba." Na ce, "Idan na yi wa wani saurayi alkawarin zuwa, ai nan zaka wuni zaka gan shi kenan ko?" Bayan Zainab ta gama abinci na ji ina rabawa, yayin ne Aliyu ya je masallaci. Zainab ta ce, "Yayi Asiya, sai walƙiya kike yi, wannan sarƙar fa?" Na ce, "Cikin tsarabar da Aliyu ya kawo mani ne." Ta ce, "Iye yayar ba." Na ce, "Ki shirya yar Zaina gobe zaki." Na ce, "Ki shirya yar Zaina, gobe da ke za mu Kaduna." Ta yi dariya ta ce, "Yayi, dan Allah kada ki zolayen, da gaske kike?" Na ce, "Allah da gaske nake, Zainab." Sai na ji yarinya ta makale ni in kirin karfinta tana rawa tana shewa. Na ce, "To ya isa yar Zainab, kada ki kada ni." Da la'asar sassan ya inna ta dawo, sai ta shigo falo ta kintsa, sannan Aliyu ya bi ta suka gaisa tare da hira a bisa tafiyarsa. Aliyu ya nuna mani ya ji daɗin yadda inna ta fara sakin jikinta da shi, ta rage jin kunyarsa. Shi ma babana ya dawo aiki ya samu Aliyu, hakanan Yusuf da yaya Abubakar. Aliyu mun yi sukutum Da shi a wannan ranar, sai da misalin ƙarfe 7:30 na dare ya tafi da sanya ga mahaifinsa da aminin mahaifinsa, sannan ya wuce masaukinsa, wato namijin yayarsa. Bayan sallar isha'i ne na fiddo masu inna da tsarabar da Aliyu ya kawo mana. Na ce mai inna ta aiki Zainab ta kai wa inna Hafsatu tata. Ta ce a'a, ba haka za a yi ba, a dai ce ta zo. Hakan aka yi kuwa. Muna cikin kallon kaya wanda ita dai inna Hafsatu ta kame baki tana jinjinawa, sannan ta ce wannan yara Allah ya fidda mu kunyar su, irin wannan hidimar ta fara bani tsoro, sun riga sun sakankance akan ba su da matar sai ku. Inna Aisha ta ce ni wallahi wannan hidimar ta fara gundura ta. Yanzu dai ya dawo lafiya, abin da ya dace ya fito kai tsaye a ɗaura musu aure, alabashi ko a gidansa ne a gama karatun. Inna Hafsatu ta ce abin da ya dace kenan. Kin gani ran nan da Muktar ya zo da Hadiza har tausayi ya rinka bani. Na ce a dai ci gaba da haƙuri. Wannan ɗan Bature ya yi wa babar 'yar Zaina wasiƙa, yana nan zuwa ƙarshen shekara. Kin ga idan ya zo sai ya danƙa wa Muktar Hadiza, kowa ya huta. Ana cikin wannan hira mai daɗin sauraro a gare ni sai Yusuf ya shigo. Yayi Asiya, ga mijinki na boko nan ya zo. Aka kyalkyace da dariya, domin a gidanmu Yusuf shi mai ban dariya ne, inda har inna Hafsatu ta sa mana suna. Sai inna Hafsatu ta ce kai Yusuf, baka rabo da abin dariya. Wane ne bokon, wane ne na gaskiyar? Sanin gaiba ai sai Allah, ita ya mace ta mai rabo ce. Inna Aisha ta ce hala Ibrahim ne. Ya ce shi ne. Na yi shiru zan fita sai inna Hafsatu ta daka mani tsawa ta ce maza ki cire wannan sarkar, ba yanzu kika gama yi mana bayanin ta ba, aikin fuska ba shi da amfani, shi sai ya ɗauka da niyya kika yi. Na ce ina shi ma ai ya san wahalar da inna ai shi ma ya san wahalar da kansa yake. Na dai cire na fita. Bayan mun gama gaisawa tare da tambayar iyalinsa sai ya ce Habiba ta je kai yara hutu gidan wani abokinsa Lagos, saboda da ita zai fita Ingila. Wai ta dame shi da ƙorafi, kullum shi kaɗai yake fita ba gayyata. Ya dube ni yana yar dariya. Na ce ita wasa take maka, baka je da ita ba ka fara zuwa da ni? Sai ya ci gaba da irin surutansa. A lokacin na ɗaga kai na sama ina tunanin abin da ya gudana tsakanina da Aliyu. Na riƙa roƙon Allah ya sa nan da wata 2 ina gidansa. Sai can daga nesa na ji muryar Alhaji Ibrahim ya ce haba Asiya, tunanin ƙanin nawa ne yau har bakya da lokacin sauraro na? Na san ya zo kuma a nan yayi ni. Na san ya zo kuma a nan yayi ni yau. Ban yi mamaki ba dan bakya da lokaci na. Sai wannan rana na ga ɗan ɓacin ran Ibrahim kaɗan, na bashi haƙuri na ce lallai mutane ba su da dama, yanzu har an kai ma labarin? Ya ce an gaya miki mu na wasa ne? Abu sai dai idan ba a yi ba, amma a kunnen mu zai kwana. Na yi murmushi na ce dama ina son in gaya maka gobe ina son zuwa Kaduna wajen Zara'u, amma jibi zan dawo. Ya yi shiru sannan ya ce ki dai gaya mani za ki raka masoyi Kaduna, amma babu ruwan Zara'u, tunda mun ji da ke za a tafi, in ba haka ba sai idan hutunki ya zo ƙarshe za ki tafi Kaduna. Na lura ya fusata ainun, sai kuma na ji rashin jin daɗi da ganin haka. A nan take na ce to shi kenan, a bar tafiyar, na fasa tunda dai ranka bai so ba Ibrahim. Ya yi wata 'yar dariya ta jin daɗi, ni kuma da na ga ya fara sakowa sai na ƙara fifita shi da nuna masa abin da yake so hakan za a yi. Ya ce shi kenan Asiya, kin dai tabbata jibin za ki dawo ko? Na ce insha Allah, kada ka yi shakkar hakan a ranka. Da za mu yi sallama ya bani ambulan da kuɗi a ciki, ya ce ga wannan a saiwa Zara'u lemu a bisa hanya. Na amsa na yi godiya. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a karatun littafin Allura Cikin Ruwa kashi na 20, sai mun haɗu a kashi na gaba.